يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والحمد لله ‘yan uwa, mu gode Allah. Ga shi kaban jiya muka ɗauki azumi, muna cewa yau 1 ga wata, 1 ga kuma azumi, to yau gashi ya zama 8 ga watan azumi. To Allah ya ba mu albarka da alheri da ni'ima da yake cikin watan.
Amin.
Allah kuma ya ɗauke mana duk wani bala'i da wani musiba da wani fitina, albarkan shi watan da kuma azumin da ake a cikin watan da kuma ƙur'ani da ake karanta a cikin wannan watan.
Amin. Amin.
‘Yan uwa, muna cikin Suratul Anfal. Mun yi magana a inda Ubangiji ya mana bayani yadda za a raba ganima a jiya. Allah ya ce za a kasa ta biyar. Jiya mun yi bayani akan kashi ɗaya na Allah da manzansa ya za a raba su, saboda bayani ya yi tsawo ba mu samu mun bayyana cewa hudun da ya saura kuma wa za a ba wa ba. To, in an kasa abu biyar an ɗauki kashi ɗaya, ai kaga akwai kashi huɗu da ya saura. To, shi kashi huɗu ɗayan da ya saura shine za a raba wa sauran waɗanda suka je jihadi ɗin. Duk wanda ya je jihadi za a ba shi kaso a cikin wannan kaso na kashi hudun da ya saura ɗin. Kamar yadda Ubangiji ya bayyana kuma kamar yadda sunna ta yi bayani a ciki. To idan aka ce idan an samu a cikin ganiman da aka samu akwai gonakai, akwai filaye, akwai rijiyoyi, akwai abubuwa kamar haka, ma'ana ƙasa. To shi sarkin musulmi a wannan lokaci yana da zaɓi, imma ya yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, imma kuma ya yi abin da Sayyidina Umar ya yi. Abin da Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam ya yi shine a gazwat Haibar, da aka kama ƙasan Haibar, manzo Allah ya raba ƙasan ga mutanen Madina. To amma da aka je aka ci ƙasan Misra, aka ci ƙasan Sham, aka ci ƙasan Iraq a yaƙi, Sayyidina Umar sai ya bar wa mutanen ƙasan hubusi, ya bata ƙasan hubusi ce ga musulmai, amma su mutanen ƙasan suna haya a ciki, suna biyan haya. Hikimansa a nan, Waɗanda suka zo yaƙin duk baƙi ne, ba su san irin ƙasan ba, in an ba su ba za su iya nomawa ba, ba za su iya kula da ita ba, ƙarshenta ta lalace. Saboda haka sai ya bar wa mutanen ƙasan, amma ƙasan ba nasu ba ne, mulki ne na hukumar musulunci. To kuma su za su ringa biyan haya, yayin da kuɗin hayan nan ana sa shi a baitul mal na musulmai, sannan kuma shi hukumar musulunci tana aiki da shi. Ajiyan kuma mun karanta wannan aya wanda malam ya karanta ta yanzu, cewa Ubangiji ya ce, ya allazina amanu idza laqitum fi'atan, idan kun haɗu da jama'a na kafirai a wajen jihadi, au bughatan, ma'ana ko 'yan fashi, kuka haɗu da su ko kuma suka zo suka kawo muku hari a inda kuke, in ji Ubangiji, fasbitu, ku tsaya, kar ku gudu, kar ku ji tsoronsu ku watse ku gudu, amma ku fuskance su, ku yaƙe su da abin da kuke da shi, iyaka makamin da kuke da shi, ko me suke da shi, kowane irin makami suke da shi, ko iuga suke da shi, ko bom suke da shi, ko jirgin sama suke da shi, ko takwabai suke da shi, ko adda suke da shi, kuma kuna da sanduna da kulakai, to ku fuskance su, in ji Allah. Idan kun yi haƙuri, to Allah yana tare da ku kuma zai ba ku nasara. Ba yawan makami yake kawo nasara a wajen yaƙi ba, kuma ba yawan mutane yake sa a samu nasara a wajen yaƙi ba, in ji Allah, taimako daga wajen Allah yake. To a nan Ubangiji baya so, kamar yadda na yi bayani jiya, musulmai su ringa gudu, musamman sojoji na musulmai. Idan sojoji na makiya ko abokanan gaba sun kawo musu hari, su tashi su gudu su ce su ba su da makami. Wannan Allah baya son haka, kuma yana daga cikin manyan laifi idan har soja ya yi haka a wajen Allah. To saboda haka gwanda ka tsaya ka yi shahada a wajen Allah ya fi ka juya ka gudu, ko da ko masu abokanan gaban naku sun ninka ku sau 10. Allah baya son soja ya gudu a wajen yaƙi, yana so ya tsaya ya fuskanci abokanan gabansa ko da abin. Shi yasa a can baya mun karanta, malamai suka ce idan abokanan gaba ne su uku kai ɗaya, ka ɗan juya da to ba laifi. Amma idan abokanan gabanku su biyu ne, kai ɗaya ka gudu, to ka yi laifi a wajen Allah. To shikenan, idan 'yan fashi suka kawo muku hari a garinku, kamar yadda muka faɗa jiya, kar ku gudu, ku tsaya ku fuskance su. A nan me za ku yi? Ubangiji ya ce ku tsaya ku fuskance su akan yaƙi, waskurullaha, ku yi zikiri, ku tsaya ku yi ta zikiri a garin naku ko a filin dagan, amma kar ku yi ta ihu, kar ku sha wani abu ko abun maye wai ku ce za ku yaƙi. Ba a so soja ya sha wani abu don ya yi maye ya ce zai je yaƙi, ko ƙwaya ko giya ko wani abu, ba a so soja ya sha wannan sam. Amma abin da ake so shine ya bugu da sunan Allah, ya ambaci Allah sosai. Lokacin da abokanan gaba suka kawo muku harin nan, Ubangiji ya ce waskurullaha kathiran, ko ambaci Allah da yawa da harshen ku. Ku tsaya ku ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, Allahu akbar minkum, Allahu akbar minkum, Allahu. Ku ringa gaya musu haka, ku ringa ce musu Allahu maulana wala maula lakum, Allahu maulana wala maula lakum. Sojoji su ringa gaya wa abokanan gaban su haka, su fuskance su. Haka sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke yin yaƙi. Kuma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi, la tatamannaw liqa al-aduwi, Kar ku yi burin haɗuwa da maƙiya ko kuma abokanan gaba, amma in kuma Allah ya rubuta muku haɗuwa da su, fasbiru. Idan Allah ya rubuta muku, ya ƙaddara muku haɗuwa da su, to ku yi haƙuri, ku daure, ku zauna. Musamman samari, musamman samari wanda yake a soja ne ko a gari ne, kafin sojoji su kawo muku ɗauki, kar ku fita ku bar garinku. Samarin duk da suke gari su fito su kare garinsu, su kare iyayensu, su kare mutuncinsu, su kare ƙasansu. Wannan shine abin da musulunci ya ɗora duk wani saurayi da yake gari da aka kai wa garin hari. Amma kar ka ringa addu'a ko bayan sallah ko a cikin sallah ko a cikin azumi, Allah ka kawo jihadi mu yi shahada. Kar ka yi haka. In dai ka bari Allah ya kawo, to shikenan, amma kar ka ta roƙon ku haɗu da maƙiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ubangiji ya ce wa ati'ullaha, ku bi umarnin Ubangiji cikin abin da ya umarce ku. Kaga lokacin yaƙi akwai abin da Allah ya ce mu yi, akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi. To mu yi wannan abin yanda Allah da manzansa suka ce, kar mu saba mu je mu yi son zuciyarmu. Kamar misali, Allah ya ce kar mu kashe mace, kar mu je muna kashe mata don muna jin haushin su wa'ancan sun zo sun kashe mana mata. Mu da su daban ne, mu akwai abin da muke nema a wajen Allah, su kuma ba sa neman komai wajen Allah. To sai ka bi umarnin Allah. Allah ya ce kar mu kashe mata, kar a kashe yara, kar a binne rijiya, kar a sare itace, kar a rusa coci, kar a shiga coci, kar a kashe kuma fada-fada na coci, muddin ba makami ya ɗauka ba, to kar a kashe shi kuma kar a wulaƙanta shi. Wannan duka ƙa'idoji ne da shari'a ya ajiye. Wannan fa ana yaƙi ma, jihadi kenan na musulunci. Allah ya ce kar a yi wannan. Kar ka ce a'a, ai gashi nan coci ne a gidan kafirai, a shiga a kashe su. A'a, Allah bai ce haka ba. Ba su taɓa ku ba, ba su zage ku ba, ba su yi muku komai, kar ku taɓa su. Ba su kawo makami sun sa a kashe ku ba, kar ku kashe su. Kar ku nuna wasu ya kashe, kuma duk wanda ya gudu ya shiga cocin ma kar ku bi shi ciki ku ce za ku kama shi. Wannan ka'ida na shari'a kenan. To shine a bi abin da Annabi da shari'a ta ajiye. Lokacin jihadi ba wai lokaci ne na fauda ba. Kamar yadda muka faɗa a jiya, hayaniyanmu na Najeriya nan ba jihadi ba ne. Wannan kashe-kashe da ake yi, wannan ƙabila ta kashe wancan, wannan ta kashe wancan, wannan su farma wannan, wannan duk ba sunan ba jihadi a ciki. Ko a ce masu kiwo sun je sun farwa masu manoma, ko manoma sun je sun farwa masu kiwo, ko Hausawa sun kashe Fulani, ko Fulani sun kashe Hausawa, ko Ibo sun kashe Hausawa, ko Hausawa sun kashe Ibo ko Yaraba. Duk wannan faɗan ƙabilanci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana musulmai su yi faɗan ƙabilanci. Yana cewa laisa minna man da'a ila al-asabiyya. Duk wanda ya kira zuwa ƙabilanci, inji manzon Allah, baya daga cikin mu. Ce a sai ƙabilanku, in ba ƙabilanku ba kowa a kashe, sai ƙabilanku, in ba ƙabilanku ba sauran duk ba mutane ba ne. Wannan ba hujja ba ne. Ya saba sunnan Ubangiji, ya saba abin da Ubangiji yake ce mana, yayi wan nasu inna halaknakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ba ya ce li taqatalu ba, dan ku kashe juna ba, amma ya ce li ta'arafu, dan ku san juna. Kuma da yawa ma mutumin da zaka samu yana cewa shi ba barbare ne, sai ka bi ka bi ka bi ka bi diddigi ka bi diddigi, sai ka samu shi ba barbare ba ne, ko kare kare ne, ko margi ne, ko guzum ne, ko gwaza ne, ko bole ne, ko wani shuwa ne, ko barbare, ko bafulatani ne ma. Haka kuma in ka bi wanda ya kaga yana cewa shi bafulatani ne, sai ka samu shi ba bafulatani ba ne, ya koyi fulatancin ne, an haife shi. Zaka samu shuwa ne, ko babarbare ne ma, kakanninsa sun je, ko bahaushe ne aka haife shi a cikin Fulani.
Da sauransu. So saboda haka kar ka zaƙe akan ƙabila kana faɗa, babu. Al-muslim, in an ce kai menene kai, ka ce ana muslim. Waye kai? Ka ce ni musulmi ne. Don a ranar lahira ba za a tambaye ka kai ba Fulatani ne ko ba Barbare ne ko Shuwa ne ko Ibo ne ko Bayarabe ko Guzum ko Michika ko Banana ko abin nan ko Balarabe ko kuma Falastin ne ko Isra'il. A'a, me addinin ka za a tambaye ka a kabari. Ba za a tambaye me kabilan ka ba, ba za a tambaye ka kabilan ka ba, addinin ka za a tambaye ka. Kuma zai yi a aljanna ma in ka shiga, maƙocinka ya zama wani ƙabila ne wanda kuna faɗa a duniya, kuma wanda yake gidansa daga gidanka sai gidansa a aljanna, shi kuma daga wannan ƙabilan yake. Mai yiwuwa Inyamuri ne maƙocinka aljanna, kai kuma Bahaushe ne ko Barbare. To saboda haka Ubangiji baya son musulmai ba ma yin faɗa akan ƙabila, kuma ba ma yin faɗan fauda, mu je mu auka wa waɗanda ba musulmai ba haka kawai mu ta kashe su. Allah bai ce mana haka ba. Dan talauci ya dame mu kawai mu je mu hau mutane mu kashe su don mu kwashe dukiyarsu, wannan ya zama fashi, ya zama ƙwace, ba jihadi ba ne. To ya kamata mutane su kiyaye waɗannan abubuwa. Shi yasa Allah ya ce mu bi shi, mu bi umarninsa cikin duk abin da ya faɗa. Mu kuma yi haƙuri idan mun haɗu da maƙiya ɗin, kar mu gudu. Ubangiji ya ce wala tanaza'u, kar ku yi jayayya a junanku, fatafshalu, ku ji tsoro, fatazhabu rihukum, ƙarfin ku ya tafi. Yanzu zaka samu irin abin da yake aukuwa tsakanin musulmai, kaga ya rage wa musulunci ƙarfi. Wannan ya ce wannan ba musulmi ba ne, wannan ya ce wannan kafiri ne, wannan ya ce wannan kaza ne, har ya sa kowanne yana shakkan wani. In wani abu ya samu wancan ɓangaren, sai kaga wannan ɓangaren ko da ba su yi farin ciki ba dai ba za su je su taimake su ba. To kaga wannan duka yana daga cikin munaza'a da Ubangiji ya hana mu. Yanzu da a Najeriya ko ina da arewa da kudu da gabas, in dai an ce musulmi, musulmi ɗaya ne. Kuma ko ina ka je ba ka buƙatan ka yi sallama in ka je masallaci, ko ina masallaci za ka shiga ka yi sallah. Amma yanzu sai ka tambaya masallacin su waye, na 'yan kaza ne ko na 'yan kaza ne. To kaga abu ya zama wani iri kenan, an rarrabu kenan. To saboda haka Ubangiji ya hana mu wannan, ya ce idan muka yi musu, muka yi jayayya, ƙarfinmu zai ragu, za mu zama ba mu da ƙarfi, ba mu da abin nan. Yanzu haka a zaɓe ma, a zaɓe na siyasan nan ma, a waɗansu garurukan idan aka tsaida wannan, musulmai ne guda biyu fa, idan aka tsaida wannan musulmi ne aka tsaida shi daga wannan ɓangaren, to kaga wannan ɓangaren musulman gwanda su zaɓi wanda ba musulmi ba a kansa, ya fi musu suke gani. To wannan yana daga cikin munaza'a da irin abin da yake kawo rauni ga musulunci ɗin, wanda Ubangiji yake hana mu cewa kar mu yi. Ubangiji ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, bil hifzi, da kiyayewa, wan nasri, da taimako. Duk sanda kuka yi haƙuri to Allah zai taimake ku kuma zai kare ku, zai kiyaye ku. Ubangiji ya ce wala takunu kallazina kharaju, kar ku zama kaman wa'annan da suka fita min diyarihim, daga gidajensu, su ne Qurayshawa, dan sun fita dan su kare ga abinan dukiyarsu da Abu Sufyan yake zuwa da ita, kuma sun fita batran dan alfahari cewa ga su sun fita suna da yawa, wa ri'a'an nasi, dan kuma riya, ganin ido na mutane. To wa'annan kar ku fita jihadi saboda haka, kar ku fita wajen mutane Akan haka ya zamana kun fita saboda Allah, ba saboda wato riya ko kuma girman kai ba ko nuna isa ba. Dan Abu Jahil lokacin da suka fito daga Maka sun kama hanyar Badar za su tafi, sun yi tafiyan kwanaki, sai aka zo aka gaya masa, aka ce masa ka koma, ai yanzu dukiyarku ta kukuta, ba abin da zai same ta. Abu Sufyan ya canja hanya har ma dukiyarku ta isa maka. Zai ce ina, ai sai mun je Badar, mun je Badar mun soke raƙuma, an buga mana ganguna, ‘yan mata sun yi waƙa, sai sun sha giya a Badar, sai duniya duk ta ji cewa sun je Badar sun yaƙi Muhammadu a can. Ashe za su je Badar ne ba raƙuma za a soke ba, su za a soke, ba ganguna za a buga ba, ashe ko kuka za a yi na mutuwansu. To Allah baya son wanda zai fita daga gidansa yana mai alfahari. Komai ƙarfinka na soja, komai ƙarfin rundunanka na soja, ka fita kana mai saukar da kai, kana mai kuka, kana mai tawadu'i, kana mai neman Allah ya taimake ka. Kuma kar ka saba Ubangiji a cikin umarninsa da yake cewa. To Ubangiji a nan ya ba mu labarin wa'annan sun fita ne wa yasudduna, dan su dakare mutane an sabilillah, gabarin shiga musulunci. Sun shiga dan su hana mutane. Da fitansu Badar ɗin nan sun samu nasara akan musulmai, sun kashe musulmai ko kuma sun ci nasara akan musulmai, kaga da yau ba musulunci, dan daga ranar musulunci ya ƙare kenan. To sai Allah ya ba wa musulmai nasara, kuma ya ƙarfafa musulunci, kuma ya karya kafirai, suka kashe wato kafirai guda 70, kuma suka ribace guda 70. To wannan sai ya raunana ƙarfin kafirci a ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Wallahu, Ubangiji ya ce, bima ya'maluna, da abin da suke aikatawa, muhitun, mai kewayo ne, ilman, ga ilimi, ma'ana ya san duk abin da kowa yake aikatawa, baya buƙatan wai a mala'ikun nan da suke tare da mu su gaya masa ayyukanmu. Allah ya sani, shi ba ya rabo da kai. Allah ya ce wa aqrabu ilayka min hablil warid, ya fi kusa da kai daga jijiyar duk abin da kake yi ga mala'ikun nan ya sani, ya yi kewayo da duk abin da kake aikatawa. Ya ce fayujazi alaihi, zai saka maka akan aikinka da kake yi. Saboda haka bawa ya kamata ya dinga aiki mai kyau. Kullum ka tashi da safe, ka yi hisabin kanka da kanka: jiya da na tashi daga sallan magariba zuwa sallan asuba, me na aikata? Inda Allah ya karɓi raina a wannan daren, shin ina cikin 'yan aljanna ne ko ina cikin 'yan wuta? Kai za ka yi wa kanka hukunci. Don a lahira ma ba wani ne zai maka hukunci ba. Ka sani ne a filin kiyama ɗin nan, in an watsa takardar nan, kowa ya karɓi takardansa, wani ya karɓa da dama, wani ya karɓa da hagu, me za ka ce? Iqra kitabaka. Za a ce ka karanta littafin ka ne kai da kanka. Wa kafa bi nafsika alayka hasiba, kuma kai ne za ka yi wa kanka hisabi. Allah zai ce ka karanta takardanka ka bani labari, shin mala'ikuna da suke rubuta aikin nan, akwai wani aikinka da ka yi suka manta ba su rubuta ba na alheri, ko kuma akwai wani aiki da baka yi shi ba suka rubuta cewa ka yi shi na sharri? To za ka karanta a gaban mutane ɗinnan duka, biliyoyin halittar nan gaba ɗaya, za ka ce kai ne wani ɗan wani, sai ka faɗi nasabanka tun daga babanka har Adam, kowa yana ji. Sannan ka ce Ranan kaza kayi kaza, ranan kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza ka aikata kaza, ba ɓoyo. Duk da aikin alheri da sharri duk sai ka faɗa a gaban kowa. Sai dai in Allah ya yafe maka ne, ya rufe asirinka, to shikenan sai ya barka, ba za ka karanta ba. Na'am.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه فقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
To, Ubangiji ya ce, a nan yana ba mu labarin har yanzu dai kafiran Maka da halinsu kafin tafiya ghazwatu Badar, yaƙin Badar ɗin nan, me ya auku tare da su. Wazkur ka tuna, wazkuru ku tuna ku ayyuhal mu'minun, ni'iman Allah a gare ku, izayyana lahum, yayin da ash-shaytan, shaytani zayyana lil kufari, ya ƙawaita ga kafirai a amalahum, ayyukansu na gaba da suke yi da manzo Allah. Yace ai aikin da kuke yin nan mai kyau ne, ku ne kuke kan gaskiya, su ba sa kan gaskiya, ya za ku bar addinin iyayenku da kakanninku wanda kuma kuka samu shine kuma addinin Annabi Ibrahim kuna kai? Saboda haka ku tafi, wannan rundunar da kuke da shi ai ba wanda zai iya samun nasara a kanku, ni ma zan taimake ku. Shaidan ya gaya musu haka. Ubangiji ya ce masa, ya ce musu, wa qala lahum, shaidan ya ce musu, la ghaliba lakum, ba wanda zai samu rinjaye a kanku al-yawma minan nasi, daga cikin mutane. Domin me? Domin ku kuna kan gaskiya, kuna kan addinin Annabi Ibrahim, in ji sa faɗa. Wa inni jarun lakum, ni mai taimako ne gare ku. Falamma tara'at alfi'atani, yayin da runduna guda biyu suka fuskanci juna, rundunan musulunci da rundunan kafirai, yayin da suka fuskanci juna, na kasa sai shi shaidan ya juya, ya ja da baya, ya ce ala aqibihi, a bisa yana mai gudu, ya koma zai gudu. Aka ce lokacin ya gudu ala aqibihi wa qala, ya ce inni bari'un minkum, a ni fa bana tare da ku, kuma bazan taimake ku ba. Inni ara, ni ina ganin ma la tarawna, abin da ba kwa gani na daga mala'iku. Inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah. Kaji shedan ya ce yana jin tsoron Allah. A yau kar ya zama zai a halakar da ni nima a yau. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin iqaba ne ga duk wanda ya saɓe shi. Aka ce shedan sai ya zo musu a suran wani da suka sani, ana ce da shi Suraqa bin Malik. Suraqa bin Malik ɗin nan shugaba ne na ƙabilan Bani Kinana. To sai ya zo ya samu Qurayshawa suna wannan shiri, sai ce to ai ni ma da ƙabila na za mu taimake ku, ku tafi yaƙin nan, ku je kuna kan gaskiya. Har ya biyo su kuma har suka zo Badar tare, hannunsa ma yana ta hannunsa yana riƙe da hannun Haris ɗan Nazar, suna tare suna tafiya har aka zo Badar. Har lokacin da mala'iku suka sauko ya gansu tukunna, ya zame hannunsa, ya ƙwace hannunsa da ƙarfi a hannun Haris, Ya ce shi zai koma. Sai Haris yana ce masa, haka za ka yi mana kuma Malik ya Suraka a nan? Ya ce a'a, ni ba na tare da ku, akwai abin da nake gani wanda ku ba kwa gani. Ya koma ya gudu ya basu. A nan mala'iku suka kashe su. To da aka dawo Maka bayan an karya kafirai, an zo ana ta makoki gidajen mushrikai, ana ta kuka, ana ce ai ba wanda ya jawo musu sai Suraka. Suraka ne ya ja musu, dan shi ya sa su suka fita yaƙin nan, gashi kuma ya gudu ya basu. Bayan an fita yaƙin ya gudu ya shi kuma sai daga nan ya ji labari, shine sai ya zo ya samu su Abu Sufyan, ya zo ya ce me yake faruwa? Ya ce ba kai ka jawo mana ba, kai ka ce mu tafi yaƙi, kai ka ce za ka taimake mu da ƙabila ka kuma. Ya ce wallahi ni ban ji ba ma, yanzu labarin ya cewa kun je yaƙi an ci ku a yaƙi an kakkashe ku, shine na ji in zo in muku jaje, amma fitan ku ma ban ji ba, kuma ba inda na je, ku tambayi mutane na ina gida. To shaidan ya ɗauki siffansa ya je musu. To saboda haka a nan shehinanmu suke cewa ba wai duk aboki dan ya zo yana baka shawara sai ka ce a wannan abokina ne ba zai bani mugun shawara ba. Shaidan zai iya zuwa maka a siffan abokinka ya baka shawara, kuma burgar shawara mara kyau, wanci in ka bi ta sai ka fada a ciki ko ka kwana a ciki. Karka ce a wane ne, ba wanin ba ne, shaidan ne ya zo a siffansa. Ka san shaidan yana ɗaukan siffan kowa, siffan manzo Allah ne kawai ba ya ɗauka. To saboda haka zai iya ɗaukan siffan wani ya zo maka ya ce maka shine kaza kaza kaza, ya baka shawara mai kyau, kana ganin kamar mai kyau ne, ya ce a tunda wane ne ya zo waje na ya bani shawarar nan, ai zan yi ta, kuma ko ba ta da kyau tunda wane ne ya zo ya gaya min sai na yi ta, kuma tana da kyau. To aka ce ya za ka yi ka gane? Malamanmu suka ce to inda za ka gane shaiɗan ne ko kuma mutumin ko kuma mala'ika ne ko kuma mutumin kirki ne ya zo yake baka shawara, daga abin da ya umarce ka da shi. Kana zaune sai wani abokinka ya zo ya ce wani ya kake zaune a ɗaki kai kaɗai? Da Allah fito mu tafi, gashi can ana disco, gashi can yara suna rawa suna jin daɗi, ana morewa, ga 'yan mata, ga komai, ga ana shan whisky ana shan. To daga nan ka san shedan ne, daga abin da yake umartan kan nan ka san shedan ne. Amma sai ya ce wane ya kake zaune kai kaɗai haka, zo mu tafi masallaci mana, ai ana karatun Qur'ani, ko kuma gashi can ana tafsiri, kai kuma ka kwanta a gida kana bacci, zo mu je mu saurari tafsiri. To wannan ba shaidan ba ne, dan shaidan ba zai umarce ka ka je wajen wa'azi. To wa'azin ma iri-iri ne, in ka ji wa'azin ma inda ake zuwa ana zagin mutane, ana kabbara, a kama sunan mutum, a zagi wannan, a tsine wannan, a yi Allah, to wannan duk shaidan ne. Karka ce a ayya duk shaidan shi yake jawo irin wannan. Yana so in ba ku manta ba, shekaran jiya ma mun ba da kisan tsohon Najidu wanda ya je ba su labari shawaran yadda za su kashe manzo Allah. Shi ma a siffar mutum ya zo. To aka ce shaidan yana zuwa a siffa na mutum wanda ka sani ko wanda baka sani ba, ko kuma a'a ya shiga cikin jikin wanda ka sani. Abokinka ne kam na gaskiya, shi ɗin ne, amma mai magana a harshensa ba shi ba ne, shaidan ne. Zai zo ya ce maka wannan ɗan uwan naka bai da kirki, ka rabu da shi, kar ka sake ma gaishe shi, tun da kake nan ya taɓa taimakonka, me ya taɓa yi maka, banda ‘ya'yansa me ya sani? To ba mutumin kirki ba ne wannan, shaiɗan ne. Ko ɗan uwanka baya taimakonka, me annabi ya ce? Silman qata'aka, ka sada zumuncin wanda ya yanke maka, waqi man haramaka, ka ba wanda ya haram, wanda bai baka ba, wa'fu an man zalama anka, ka yafe wa wanda ya cuce ka. To amma sai zo yana cewa kar ka yafe masa, dan uwanka ne gashi nan, ko baban ku ɗaya ko maman ku ɗaya, Ko kuma babanku shaƙiƙinka ne, ce ya san cinka, ya san shanka, ya san baccinka, ya san damuwanka, me wannan ba hujja ba ne. Ai shi kansa yake yi wa duk abin da yake, kai kuma naka kai haƙƙin ba. In shi bai maka ba, to kai ka yi masa, kai ka sauke haƙƙin da yake kanka nashi. To shine abin da zaka ringa aunawa da shi, sai ka gane shaiɗan da yake maka baka shawara da kuma abin da kar ka bi shawaransa. Ba koyaushe ba ne kana minista ko kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana kwamishina, wani ya zo ya ringa ce maka, ya wani zai zo yana gaya maka magana kana gwamna ya rena ka, ko kuma kana kwamishina ya rena ka, yana so ka sa a ɗaure shi, ka sa a kashe shi, ka sa a yi masa duka, ka sa a ƙona gidansa, ka sa a yi kaza. To wannan shedan ne yake baka wannan shawara. Ba shawara mai kyau ba ne, bai kamata ka bi wannan shawara. Al'afu inda al-maqdira, abin da shari'a ta ce kenan. Kana da iko da zaka sa a kashe mutum, kana da iko da zaka sa a ɗaure mutum, kana da iko da zaka sa a yi kace-kace da mutum. Sai ka tuna kai ma fa akwai wanda yake da iko a kanka. Wane ne? Shine Allah. Kuma kana neman shi ma ya yi maka rahama, kana neman ya ji kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu jin kai Allah yana jin kansu, masu tausayi Allah yana jin tausayinsu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda suke ƙasa, Allah ya ji tausayin ku. Man la yarham la yurham, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai jin tausayi, wanda bai jin rahama, shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba, Allah ba zai yi masa rahama ba. Idan irin wannan ne zaka gane, amma wanda zai zo ya ce masa, zai baka shawara ya ce ka yi haƙuri, ka bar wa Allah, ka nemi lada wajen Allah, wannan ai bai wuce ɗan cikinka ba, wannan bai wuce ƙaninka ba, wannan talauci yake damunsa, fitina yake nema, ko kuma musiba yake nema. To wa'annan duka, to wannan shine zaka bi shawararsu. Duk wanda ya umarce ka da kyakkyawan shawara, to shine zaka bi. Amma kar ka ga dan ka ce ai tare muke a zawiya ba, ya zo tun daga zawiya ya tashi ya zo ya ban shawara. To ka duba shawarar me ya baka, ya baka shawara mai kyau ko ya baka shawara mara kyau?
Na'am.
Ko ba kar ka ce a classmate ɗina ne, tare muka gama university, tare muka yi NYSC, tare muka yi kaza, tare muka yi kaza, saboda haka ɗakin mu ɗaya, coursemate nawa ne, tare muka yi engagement, tare muka yi kaza. Duk kakka duba wannan shawaran da ya baka mai kyau ce ko mara kyau, shine zaka duba. Duk shawaran da za ta raba ka da ƴan uwanka shawara ce mara kyau. Duk shawarar da za ta sa ka cuci ƴan uwanka shawara ce mara kyau. Shawaran da za ta kusanta ka ta sa ka ka taimaki ƴan uwanka ita shawara ce mai kyau. Iz yaqulu almunafiqun, ya ce ka tuna, ku tuna yayin da munafikai suke faɗa, wal mu'minun, da mu'minai, wallazina fi qulubihim, da wa'annan da akwai a cikin zuciyoyinsu, maradun, akwai rauni ko ciwo ko kuma kafirci a cikin zuciyansu. Waƙila aka ce su ne mushrikai ko kafirai. Gharra ha'ula'i dinihim, ha'ula'i wa'annan musulmai, dinihim addinin su, gharra ya yaudare su, yayin da ga su ‘yan tsurut ba su da yawa, amma ya sa su suka fita yaƙi su fuskanci rundunan sojoji mutane masu yawa. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara a bisa Ubangiji bayan ya ji tsoronsa, fa inna Allah azizun, Ubangiji mabuwayi ne, mai rinjaye ne, hakimun mai hikima ne.
cikin duk abin da ya aikata. In dai kana kan gaskiya, ka yi haƙuri, to ka dogara da Allah. In dai kai baka cutan kowa, ka san tsakaninka da Allah lafiya, tsakaninka da mutanen ma lafiya, su suka cuce ka, to ka dogara da Allah. Ubangiji zai taimake ka kuma ba zai barka ba. Hakimun, mai hikima ne. Walau tara.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
To Ubangiji ya ce, walau tara, da za ka gani, da za ka gani, me za ka gani? Iz, yayin da ya tawaffal mala'ika, mala'iku suke karɓar rayukan ladina kafaru, wa'yannan da suka kafirce. Lokacin fitar ran kafiri, da Allah zai nuna maka ka ga mala'iku lokacin da za su karɓi ran kafiri, da za ka gani, da ka ga abu mai girma. Yadribuna wujuhahum, za su zo da makwarkwaɗai da gudumomi na wutan jahannama, na kuma ƙarfe na wutan jahannama, suna bugun, yadribuna, suna bugun wujuhahum, fuskunansu, wa adbarahum, da kuma bayansu, da wannan guduman nan na ƙarfe na wuta. Wa yaquluna lahum, suna ce musu, zuƙu, ku ɗanɗani kaɗan kaɗan, azabal hari, azaban wuta, bushara ga abin da yake jiran ku a ranar tashin alƙiyama. Ka gani, aka ce Allah yana da mala'iku na karɓan rai.
Na'am.
Babban shugabansu shine Azra'il. Azra'il ɗin nan yana da mataimaka. An ce suna da yawa. Idan mutum fasiki ne ko kafiri ne, in ransa zai fita, to Allah baya barin ransa ya fita sai ya ɗanɗana masa azaba a nan duniya kafin ransa ya fita. Sai Allah ya sa mala'ika Azra'il ya zo ya turo mataimakan sannan ƙofofin gashin jikin mutum ɗin nan, sai a sa kowanne ƙofan gashi mala'ika ya kama gashin wajen, ma'ana rai ya kama rai ta wajen, kowannensu a ce ya fitar da rai, su fitar da rai ta wajen a lokaci ɗaya. Sai kowannensu ya ja rai ta wannan ƙofan. Shi yasa za ka ga mutum yana ihu, yana ihu, yana faɗan abubuwa iri-iri, yana cewa ku zo ku ƙwace shi, ku zo ku karɓe shi, za su kashe shi, yana faɗan abubuwa. Sai Iran ya zo zai fita kuma sai su sake. Shi ne za ka ga mutum har ya suma. In ya suma, shi ne wannan mala'ikun da Allah yake faɗa a nan, sai a turo su da wannan guduma ɗin, sai a ce su buge shi a fuska, kuma su buge shi a baya, sai ya farfaɗo.
In ya farfado, sai a sake cewa wa'annan mala'ikun su fitar da rai ta kowanne mafitan gashinsa. Shine sai ka ga wani yana kashi, wani yana fitar da jini, wani yana abin nan, cikinsa yana kumburi, yana ihu, yana shure-shure, har mutanen da suke kusa da shi a fito a rufe ƙofa a bashi yana ta buge-buge, ya buga kansa a jikin katanga, ya buga a ƙofa, ya buga a garu, ya buga a ƙasa, ya buga abin nan, duk saboda kan bai bi Allah ba ne. Can in sun buɗe ƙofa sai su samu ko ya mutu. Wannan duk mala'iku ne suke gana masa azaba na fitar rai kenan. Shi yasa ana so, amma mumini musulmi, bawan Allah wanda yake sallah, wanda yake azumi, wanda yake riƙe amana, wanda yake tausayin mutane, mutuwa a wajensa kaman bacci ne. Wani zaka ga ya kwanta a gadonsa, da safe sai a ce ai da shi muka yi sallan isha fa, da safe an zo sallar asuba an ce musu ya cika. Kuma sai a same shi yana murmushi, yana dariya. Saboda me? Lokacin mala'ikun da za su zo sun zo masa a siffar mutane masu kyau, sai su gaya masa kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. To sai su gaya masa haka, ransa sai ya fita kaman yanda gashi zai faɗa a cikin kofinka na madara, ka sa hannu ka cire, haka za a cire ransa, ba wani wahala ta tsare da shi. Yana bacci, yana dariya, yana murmushi, yana abin nan, haka zai tafi lahira. To wanda ya bi Allah kenan, ya bi dokokin Allah, ya bi Ubangiji, to duk ba zai samu wa'annan wahalhalu da Ubangiji ya faɗa ba. Zalika, wancananka azaba da za a nuna musu lokacin mutuwa, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta aikata a nan duniya. Abin da ka aikata a nan duniya shi yake sa a yi maka azaba lokacin fitar rai, ko kuma ba za a yi maka azaba ba lokacin fitar rai. Mutuwa fuju'a akwai abu guda biyu. Musulmi wanda mutuwa fuju'a ta same shi yana zama masa kafara. Kafiri kuma yana zuwa masa azaba saboda Allah baya so ya tuba, sai mutuwan ta zo masa buk ɗaya. Amma shi musulmi ko yaushe yana cikin shiri. Shi yasa ba a so ya zamana akwai lokacin da zaka zauna baka da alwala. Don koyaushe mutuwan ta zo maka, kaga za ta same ka cikin tsarki. Kana kasuwa ne kana da alwala, kana cikin moto ne kana alwala, kana ofis ne kana da alwala, ka je hira ne za ku zauna a majalisa kuna hira da abokananka kana da alwala. A'a, ka je hira ne ma da kowaye, ofis ne neman kwangila ne za ka je kana da alwala. In a hanya mutuwa ta same ka kana kan tsarki. Wannan shine musulmi abin da ake so. Shi yasa ake so duk fitan da zaka yi, zaka je kasuwa ana so ka yi alwala, ana so zaka je yawo ka yi alwala, hira zaka je ganin gwamna, zaka je ganin minista, zaka je ganin shugaban ƙasa, zaka je ganin shehu, sarki, hakimi, dagaci, duk ka yi alwala. Kar ka je ba alwala. Ka'ida na musulmi kenan, kowane hali da za a same ka, a same ka cikin tsarki. In tafiya ne ma ta zo, alhamdulillah ta same ka ma daman da alwalanka. To wannan shine yasa Ubangiji ya ce zalikal azabu au zalikal ta'azibu, wancananka azaba da za a yi musu bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku ta gabatar. Wa anna Allaha, Ubangiji bai zama ba bizallamin, mai zalunci lil abid, ga bayi. Allah baya zaluntan bawa Ya yi maka azaba akan abin da baka aikata ba, ko kuma ya hana ka ladan aikin da ka aikata. Allah baya yi. Ubangiji ya ce wannan duka kadabi ahli fir'aun, kaman al'adan mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da wa'annan da suke gabansu, wa'annan da suke gabaninsu na daga al'ummai, sun kafaru, sun kafirce, bi ayatillah, da ayoyin Ubangiji, fa ahazahum, Ubangiji sai ya riƙe su da azaba, da azaba, ya musu azaba, bi zunubihim, saboda zunubansu. Inna Allaha qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne fa, ba wanda yake rinjayansa, ba wanda yake buwayan Allah. Shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne in ya kama bawa. Ghafurur rahim ne kuma shadidul iqabi ne, mai tsananin azaba ne. Ka zaɓi wanda kake so. Kana so ka haɗu da ghafurur rahim ne, ko kana so ka haɗu da shadidul iqab? In kana so ka haɗu da ghafurur rahim, to ga hanyarsa nan, ga ƙofarsa nan. In kana so ka haɗu da shadidul iqab ne, ga hanyarsa nan, ga ƙofarsa nan, ka bi. Shi yasa a lahira Ubangiji zai ce maka, za a zo maka da littafinka a ce ka karanta, ka duba, ka gani, saboda adalci na Allah. Mala'iku sun ƙara wani abu, akwai aikin da baka yi ba, suka ce kai kai. Akwai aikin da ka yi ba su rubuta ba na alheri. Allah zai tambaye ka, ka duba littafinka da kanka ka faɗa. Za ka ga komai a cikin littafin nan a rubuce. Shi yasa Ubangiji ya ce a ranar lahira kafiri zai ce mali hadhal kitabu la yughadiru kabiratan wala saghiratan illa ahsaha. Me yayi wannan littafin? Baya barin babba ko ƙarami na laifi, duk sai ya lissafa. Ko me sai da ya faɗa in details a bayyane, hiranka, wayonka, dabaranka, tsarinka, abin da ka ƙulla, makircin da kuke shiryawa, yadda za ku kashe wasu, yadda za ku cuci wasu, yadda za ku yi wa wasu sata, da yadda za ku amfani wasu, alherin da za ku yi, duka Allah ya san shi, ya rubuta shi, kuma zai kama mutum da shi, zai gaya mutum da shi. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu wucewa lafiya, Allah ya sa mu kai azumin nan lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen watan nan lafiya kamar yadda ya nuna mana farkonsa lafiya.
آمين.
Allah ya karɓi ibadunmu ga baki ɗaya. Allah kuma ya kare mu daga dukkan fitina, daga dukkan sharri na zahiri da na baɗini, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk Allah ya kare mu daga shi. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun baka amanan rayukanmu, mun baka amanan zuciyoyinmu, mun baka amanan ƙasanmu, mun baka amanan garinmu. Allah ka kare mu da mu da iyalanmu. Allah ka saukar da alheri a ƙasanmu, Allah ka ɗauke duk wani sharri a ƙasanmu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, bayinka suna kuka, muna da damuwa, ka san damuwar, ko mun faɗe ta ko ba mu faɗe ta ba, Allah ka san ta. Allah ka yaye mana ita, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Ƙasashen musulmai duka Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka kare ‘yan uwanmu ‘yan Falasɗin daga duk wanda yake so ya cuce su, Allah ka shiga tsakaninsu da shi. ‘Yan uwanmu mutanen Sudan, Allah ka ba su zaman lafiya. ‘Yan uwanmu musulmai da suke Iraq, da suke Syria, da suke Lebanon, da suke ko'ina a duniya, da suke Mali, da suke Burkina Faso, Niger, da ko'ina, Allah ka ba wa musulmai zaman lafiya. Allah ka haɗa mu, ka haɗa zuciyoyinmu, ka fitar da dukkan shaiɗan a cikin tsakaninmu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka azurta dukkan musulmi. Allah ka arzuta dukkan musulmi. Allah ka sa albarka a cikin dukiyoyinmu, kiwon da muke yi, da noman da muke yi, da kasuwancin da muke yi, karatun da muke yi, duka sa albarka a ciki. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.